المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidil Furqan, wanda ke nan cikin unguwar Nasarawa GRA a wannan gari mai albarka, garin Kano, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. A cikin ni'ima ta Ubangiji da sahalewa irin nashi, ya kaddara mana mu haɗu a wannan lokaci domin mu ci gaba da jerin gwanon lakcoci da aka shirya ƙarƙashin jagorancin Lajnatu Du'atu Sunna, wanda a uba kuma jagora, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Sheikh Abdul Wahab Abdullah hafizahullahu ta'ala yake jagora. Allah ya ƙara malam lafiya. Wannan shine zama na huɗu idan ba a manta ba. Kuma a wannan zaman za mu tattauna akan maudu'i mai matuƙar muhimmanci cikin mawdu'at da suke da alaƙa da yaƙan wannan sabuwar ƙungiya ko wata sabuwar sartan kansa da ta addabi al'ummar musulmai kuma ta kama al'ummar musulmai wanda ake fama da ita. Wannan kansa ita ce ta yaƙar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da inkarin ta jumlatan wa tafsila, mana da inkarin sunna Annabi gabaki ɗaya. Waɗannan mutane suna suke danganta kansu zuwa ga ƙur'aniyun ko kuma 'yan ƙur'ani zalla, duk da cewa alƙur'ani tsakaninsu da alƙur'ani kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Kawai abin da suke danganta kansu da alƙur'ani min babi mujarrad da wannan da'awa ne kawai. Duk mutum kuma in yayi da'awan abu, to lalle sai ya kawo dalili. Yadda wa kullum yadda'i waslan bi Layla wa Layla la tuqirru lahu bi dhak. Alhamdulillah, malaman da za su gabatar mana da lakca a wannan zama namu, ɗaya daga cikinsu ko wanda zai fara shine shehin malami Shehu Mansur Dala. Allah subhanahu wa ta'ala ya mai jagora, wanda asali kamar yadda sanarwa ta gabata, ina ga Farfesa Abdullahi Saleh Pakistan shine zai gabatar da lakca. To kaddara ta riga fata, ina ga a safiyar yau malam ya gabatar da uzuri, wanda uzuri ne babu yadda zai yi, amma Allah ya sani zuciyar suna tare da mu, ya so a ce ya halarci wannan zaman. To amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Dan haka nan take aka yi wa shehi magana, aka nemi cewa ya taimaka yi wannan muhadarar, kuma alhamdulillah ya shirya zai gabatar da ita. Kun ga amfani a ce ɗalibin ilimi ko mai dawa ko lokaci yana shirye dangane da mustadaddat, abubuwan da suke faruwa suke afkuwa. Alhamdulillah, a ƙaramin lokaci aka yi malam magana, kuma ga malam alhamdulillah ya shirya zai gabatar da muhadara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mai tawfiqi ya datar da shi. Malam Shehu Mansur an haife shi a cikin garin Kano, a unguwar Dala, kuma a wannan anguwan ya girma, a nan ya yi karatu kamar yadda aka saba, karatu na allo, wanda daga nan kuma ya shiga makaranta na firamare da sakandare ya yi karatunsa. A ɓangaren karatu na tsari na academic, malam ya yi karatu har zuwa digiri a fanni na tarbiyya. Sannan kuma a halin yanzu malam yana jagorantar Mu'assasul Bakariya wacce take unguwar Dala. Sannan malam limami ne a masallatai da dama a cikin wannan gari mai albarka. Daga ciki akwai masallacin Abdullahi bin Umar, sannan akwai masallacin Abu Huraira wanda yake Gobirawa, sannan akwai masallacin Ali bin Abi Talib. Da haka dai malam yana da nishaɗat ne da'awa a ɓangarori da yawa, kuma malam ba bako ba ne, dukkan an shitsa da wannan lajina take gabatarwa, ina ga malam yana cikin na gaba gaba wanda suke ba da gudunmuwa. Muna fatan Allah saka mai da alkhairi. Sannan malam yana da rubuce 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 a ɓangarori da dama. Akwai littafan da malam ya wallafa a dangane da silsila ce akan tarbiyya, silsila ce akan tarbiyya ta musulunci.
Kamar littafin da ya yi a tarbiyyar islamiyya mabadi'uha wa manahijuha, sannan kuma yana da wani littafin at-ta'dib fi tarbiyyar islamiyya da sauransu dai. Sannan malam da wata silsila da ya yi ita ma akan hadisan annabi ne. Misali, sai ya ɗauki wani ɓangare a ce hadisan da suke magana akan shaye-shaye, sai ya ambaci hadisai guda 40, ya kawo hadisan annabi guda 40 akan wannan ɓangaren. Haka ne ya ƙara ɗaukan wani ɓangare nan ma ya kawo hadisai guda 40, arba'iniyat kenan na babban shehi. Da haka dai, ba tare da na tsawaita ba, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa malam jagora wajen abin da zai gabatar mana. Allah ya datar da shi, Allah kuma ya sa a cikin mizani, Allah ya haskaka kirjinsa, ya saki harshensa, ya ba shi ikon isar da abin da zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu. A kafin na ba malam abin magana, zan kira babban shehin mu, malamin mu, a Sheikh Ali Yunus, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mai lafiya, domin ya kusanto nan wajen ya zauna a nan, domin shi ne insha Allah ba malam ya kammala zai yi mana ta'aliki. Da haka muna gayyatar malam da ya zo ya zauna a nan. Da haka dai na ga zan miƙa abin magana zuwa wajen shehi. Allah ya tawfiki.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على الحبيب المصطفى محمد وآله وصحبه أجمعين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Manyan malamai da 'yan uwa ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau muna Lahadi, ina jin 28 wa 28 watan Rabiul Awwal, shekara ta 1447, daidai da 21 ga watan tara, shekara ta 2025. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka na albarka da yake wannan kuwa ta Nasarawa GRA domin ci gaba da gudanar da jerin wannan coci da aka yi wa Qur'ani da hadisi, an yi bayanin cewa alaƙar hadisi da Alƙur'ani alaƙa ce ya faɗa, alaƙa ce ta yadda Alƙur'ani yake wahayi, shi ma hadisi wahayi ne. Alaƙa ce ta yadda Alƙur'ani yake kafa dokoki da aƙidoji da ladaban rayuwa, haka shi ma hadisi. Sai aka zo maudu'i na biyu, masu inkarin suna ajiya da yau. Ma'ana sai aka yi la'akari da cewa to duk da wannan matsayi da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi, amma akwai wasu takadaran mutane da su.
Su kuma suke bijirewa, suke inkarin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da wani alaƙa da yake da ita da Alƙur'ani, ko dai gaba ɗayansa su ce ba su yarda da shi ba, ko su yi a yaga, su yi camfe-camfe, abin da ya dace da sarrafa su ɗauka, abin da ya saba wa zuciyarsu kuma su yi watsi da shi. Wanda an yi bayanin su wane ne su a jiya, su wane ne kuma su a yau, da irin hankalinsu da irin makirce da suke karkatar da musulmai da suna. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke riƙewa su ya su kawai da shi ne maganar wasallam da rubuta shi da taskance shi da ba da irin rubuta kansa. Amma fara rubuta hadisin ba sai wajen shekara guda da shekara 100 da wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, rana ita yau an ji yadda manyan manyan malamai suka yi a wannan maudu'i, suka yi bayani a dalla.
كرمكم الله، حياكم الله.
Dalilai daga Alƙur'ani da suke nuna cewa Allah ya isar da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya Kafin malam ya tsare hukunsa. Shi zai dogara ne da iya abin da ya zo da kuma zai dogara ne da abubuwan da suka zo zuciyarsa ko wasu masu kwalli da ido suka samu wani ilhama ko wani kashafi ko wani gwargwadon nisantar mutum da sunnar Manzon sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon yadda zai karyata ayoyi masu yawan gaske daga cikin domin wannan magana, wannan maudu'i cewa ya isar da saƙon da Allah.
Wallahu ya'simuka min Allah la yahdi al-qawma al-kafirin. Da ire-iren su fadhakkir innama anta mudhakkir, ma'ana rasul illa al-balagul mubin, in anta illa nadhir, da makamantansu. To idan suka ce iya alƙur'ani kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to waɗannan ayoyi, abubuwan da ya koyar na bayanin alƙur'ani, to kaga sun yi rusa su kenan, ba su yarda da su. Akwai ayoyi da suke Allah sallallahu alaihi wasallam ko suke bayanin cewa aikinsa shine isar da alƙur'ani ya kuma yi bayanin alƙur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fihi. To duka bayanan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a bisa umarni na Allah a yadda alƙur'ani ya faɗa, su kuma suka ce ba su yarda da wannan bayanan ba. Duk waɗannan ayoyi sun yi watsi da su, sun karyata su, sun bijirewa shi kansa alƙur'ani. Akwai ayoyi da Allah yake bayanin cewa ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alƙur'ani kuma ya ba shi hikima wanda babu yadda mutum zai iya yi ya kawo wani abu daban ya ce ba hadisi ne wannan hikima. Duk abin da zai kawo zai zama da ya sifanta alƙur'ani da gwaranci, ya sifanta alƙur'ani da rashin hikima, ya kuma ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma da ayoyin da Allah yake ta bayan hikima, Allah ya ɗora masa aikin yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim, ya yi musu tarbiyya. To kaga nan ma dukkanin abin da manzo Allah ya zo da shi na tarbiyya ta ruhi, tarbiyya ta zamantakewa, tarbiyya ta tattalin arziki, tarbiyya ta siyasa, tarbiyya ta tsaro, tarbiyya ta kiwon lafiya, tarbiyya ta koyar da ilimi, tarbiyya ta zaman aure, tarbiyya ta kasuwanci, duka wannan bayani ne. Duk wannan yana cikin wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Wannan ba su yarda da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba su yarda da duk waɗannan abubuwa ba, kuma ba su yarda da rukunin waɗannan ayoyi da suke tabbatar da haka. Sannan akwai ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake ba da shaida cewa shi ya aiko manzon, cewa ya ba da shaida shi ya aiko shi, dalili da yake cewa ya isar da saƙon gaba ɗaya, babu wani abin da ya rufe ya bari bai ambata. To bijirewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma bijirewa waɗannan ayoyi ne. Sannan kuma ɗungurungun dukkanin ayoyin da suke magana a yi ɗa'a, a yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi a yadda da hukuncin shi ma wanda suke bijirewa hadisai sun bijirewa waɗannan ayoyi kafin su yi aiki da shi. Daga ci yau ma da lokaci a cikin masu inkarin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowane lokaci kuma suna da nishaɗi sosai, su ma su ta kawo hadisai, su ce hadisi kaza na Bukhari Muslim ya yi ba su yau su ce kuma wanda ya hadisi shi. Tare cewa su kuma ba su da wani ma abin da suke riƙe da shi wanda ya cancanci ma ya zama hujja a addinin musulunci ko a hankalce ma. Kamar yadda Shehul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa su ana maganar nasi ba su da ƙarfin nasi, ana maganar hankali da azanci da kan gado, to su suka fi kowa shiririta da rashin kan. Abin da kawai zan faɗa nan shi ne wannan ayar da ita ce jigo da Allah yake tabbatar da manzon Allah ya isar da kowane irin sako da Allah ya koce da shi, su kuma sai suka yi amfani da ita wajen cewa akwai wani abin da bai faɗa ba saboda yana jin tsoro. Addinin ma gaba ɗaya suka na bai faɗa ba, saboda suna kawo labarai da haɗe-haɗe haɗe-haɗe akan ita wannan ayar, cewa wai ita ayar tana nufin ne ya isar da saƙon cewa Sayyidina Ali shi zai zama halifa a bayansa, ba wani ba. To wai bayan an dawo daga aiki Hajjatul Wada, an zo Ghadir Khumm ranar 18 ga watan Zulhijja, sai Annabi ya ce da a tsaya. Sai aka saukar masa da ya Rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar ma daga ubangijin. Wai sai ya kama inda inda, wa iyazu billah, saboda sun raina ma'aikin. Sai Annabi ya rinka to ai yanzu in na faɗa ai su wani ba za su yadda ba, su fulanin wa fulanin a wanda sani ai za su ce na nuna son kai. Saboda haka sai wai Allah kuma ya sa ya ƙara sauka masa wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. In ba baka aikata haka ba, to ma gaba ɗaya abin da ka isar a baya ya rushe.
Sai ce to ai tsoro yake ji za su iya masa illa, za su iya ma kashe shi, za su sai wai Allah ya ce masa wallahu ya'simuka minan nas. Ka isar kawai, Allah zai kare ka daga sharrin su. Kuma ma sai aka ce su fa waɗannan din ba ma musulmai, inna Allah la yahdil qawmal kafirin. To wai shine a ɗarare a ɗarare sai ya faɗa cewa man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wa ansur man nasarahu wa khazul man khazalahu, har zuwa dai ƙarerayen da suke faɗa. Kaga ayar da take nuna annabi ya isar da kowane irin sako, amma su kuma sai suka amfani da ita akan cewa bai ma isar da saƙon ba sai dab da ƙarshen rayuwarsa. To abin da nake so na faɗa, duk littattafan Shi'a babu wani salaha, ba su da wata cancanta ilmance da za a kafa hujja da su. Saboda me? A gurguje, saboda dalilai guda tara. Na farko, saboda taƙiyya. Abin da suka faɗa a littafansu shine taƙiyya ita ce rukuni babba daga rukunan addinin su, duk wanda ma baya taƙiyya ba shi da addini. Ma'ana ya ɓoye aƙidarsa kada ya rinka bayyana ta. Suka ce annabi ma a taƙiyya ya rasu. Yau abubuwa duk bai faɗi gaskiyar haƙiƙanin addinin ba. Imamai su ma a haka a taƙiyya suka tafi. To kaga su wannan addinin da suke yi, to a ina suka same shi kenan? Tunda annabi bai faɗa ba, imamai ba su faɗa ba. Wannan taƙiyar kuma ita ta sa su kansu imaman da suka ce su ne suka cancanci zama halifofi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma har suka tafi ba su bayyana haƙiƙanin addinin ba. Suna ta ɓoɓɓoyewa, suna ta ɓoɓɓoyewa. Sannan abu na uku, tsananin taƙiyar shine yasa aka rinƙa samun tufka da warwara a cikin dukkanin littafan Shi'a. Wannan ne yasa ma At-Tusi da zai rubuta littafinsa wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan littafansu, Tahzibul Ahkam, ya ce abin da yasa ya rubuta littafin shine wasu ne suka zo daga cikin mabiyan suke cewa wannan fa addini nasu sai fita ake ta yi. Me yasa ake fita? Saboda tufka da warwara. Nan a ce i, nan a ce a'a, nan a ce i, nan a ce a'a. Babu wani abu takameme da za a iya riƙewa. Wata matsalar sai ka ga magana 12 a kanta, kuma dukkaninsu sun ci karo da juna. To shine sai ya musu dabara, sai ya ce ai duk wata ruwaya da kuka ga ta yi daidai da ruwaya Ahlus sunna, to wannan ita ce taƙiyya ce, ba ita ce gaskiyar ba. Abin da ya saba Ahlus sunna ita ce gaskiya. Sannan kuma wani dalilin zai sa ba za a amince da littattafan Shi'a ba, su kansu imaman shugabannin tun daga Sayyidina Ali da su Ja'far Sadiq da Bakir da Kazim da sauransu sun yi jan kunne a daina sauraron maganar manya-manyan almajiran nasu, manya-manyan sahabbansu. Misali, akwai Mugira, Sa'id bin al-Mugira, wanda babban mai ruwa ne a cikinsu. Duk wanda yake littattafansu zai ga cewa suna kawo ruwayoyi masu yawan gaske daga gare shi, Mugira bin Sa'id. To shi da kansa ya ce ya cusa ruwayoyi na ƙarya sama da 10,000 a cikin ruwayoyin Ja'far Sadiq da Muhammad al-Baqir. Kuma shi da kansa shi Ja'far Sadiq yake tabbatar da haka din, cewa wannan yayi musu cushe. To kuma zai wuya a cikin Kafi da Tahzib da Istibsar da Faqihu ka bi ruwaya guda 10 ka ga ruwaya shi wannan Mugira bin Sa'id din ba. Saboda ba su da abin da ke cewa tabbaci na ilimi da za a kafa hujja da su. Sannan kuma su kansu malamansu sun tabbatar da cewa akwai wannan cushe din a cikin wayannan littattafai nasu. Sannan kuma masu ruwayar, mafi yawancin wayanda suka yi ruwayar, daga wanda imamai suka tsine albarka sai wanda aka tabbatar cewa zindiƙai ne, amma kuma wai su ne suke ɗauko littafan da suka fi kowane littafai inganci, hadisan da suka fi kowane inganci bayan Alƙur'ani, kuma wai sai su zo suna cewa wannan bai inganta ba, wannan ya saba Ƙur'ani, Ƙur'anin da su kansu ma ba su yarda da shi ba. Ma'ana abin nan da Laraba suke cewa ramatni bida'iha wan sallat. To alhamdulillah, a nan zan dakata. Mai wuri ya zo, mai tabarma zai naɗe.
Malam Shehu Allah kuma ya ba da lada, Allah ya sanya a cikin mizani. To kamar yadda muka gabatar, Daman malamin da zai gabatar da wannan lakta shine babban malaminmu kuma jagora daga cikin manya-manyan jagororinmu a fage na da'awa da sauran fagage na rayuwa gabaki ɗaya, shine a Fadilatul Professor Abdullah ibn Salih Pakistan, wanda malam zaka ce a gani an tare mana malam baya buƙatar a yi wani bayani a kansa, domin malam kamar da Laraba suke cewa yani narun ala alam, kamar ka ce wuta ce aka kunna akan tsauni ko dutse mai tsayin gaskiya, kowa zai ga wannan wutar. Da haka dai malam sananne ne a wannan ƙasa ga baki ɗaya, bal ma a nahiyar mu ta Afirka duk wanda yake magana da harshen Hausa da wahala bai yi aron gama da da'awar malam ko wa'azin malam. Da haka Allah ƙara malam lafiya. A malam a gurguje ya yi karatunsa a jami'ar musulunci suke ƙasar Madina, sannan ya dawo Najeriya, kuma a halin yanzu malam yana karantarwa a jami'ar Qalam wacce take garin Katsina, wanda a nan malam kuma ya samu matsayi na farfesancin shi a can. Sannan kuma malam shine shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a ta wannan gari namu, ma'ana shi ke jagorantar izala a garin Kano. Sannan kuma malam shine babban limami a masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda ke Tudun Murtala. Da haka ne malam a jagora ne kuma su ne safful awwal, ma'ana su ne sahu na farko wajen gwagwarmaya wajen yaɗa sunna da kira zuwa ga bin sunna tun farko farkon fara da'awar sunna a wannan ƙasa, kuma har yanzu malam suna nan suna ba da gudunmuwa, wanda a halin yanzu malam shine shugaban hukuma alhazai ta ƙasa gabaki ɗaya. Ba tare da na tsawaita ba saboda lokaci, zan taƙaita a nan mu ba malam dama domin ya safana ya walwala a cikin wannan mawdu'in. Taban kamar da muka yi bayani, daman wannan mawdu'in malam ahalin sa ne, domin abu ne wanda shafi Alƙur'ani mai girma. Malam kuma ma'ana gangaren gangaren ne ko gwanin gwanaye ne. Da haka ne ba tare da nasa kuma za mu miƙa magana zuwa ga malamin, a fatan Allah mai tawfiki, Allah ya kai malam, Allah ya saka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, manya-manyan shehunai na da ‘yan uwana ɗalibai da muka taru a wannan guri domin ƙara wayar da kanmu da ƙara ilmantar da junanmu yadda za mu kyautata tafiyarmu da fahimtarmu ƙarƙashin inuwar addininmu na Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda aka umarce ni zan zo in gabatar da nasiha ko bayani, har yanzu dai gaskiya na ji sunan topic ɗin da aka bani. Ina zan Malam Abdulmuttalib Muhammad Awwal shine yake karanta min da aka tura a wayarsa. Wannan shine kusan abin da zan iya cewa. Amma dai abin da ake son in magana yana da alaƙa da abin da yanzu malam na tadda yana bayani a kai. Wallahi lokacin da na same shi yana bayani, na ce alhamdulillah, kafallahu almu'minina alqitala. Shikenan duk abin da zan faɗa ba zai kusan abin da malam ya tsaro ya gaya mana ba. Amma dai tunda umarni ne kuma an riga an tsara cewa ni ne zan ce wani abu, to dole in ce wani abu. Wannan mas'ala, ‘yan uwa, kar ta tayar muku da hankali.
Ba yanzu aka fara ta ba. Guguwar da ta taso akan wannan matsalar, wato a Cairo, ina nufin ƙasar Misira, ƙarƙashin jagorancin Ahmad Subhi Mansur da irin su Haji Khalifa na Malaysia, waɗannan ƙurar da suka tayar a duniyar musulunci, musamman Misira da Malaysia, babu wanda ya tsammaci ƙarshen sunna bai zo ba. Kowa ya tsammaci fitowar waɗannan mutanen da irin ƙarfin da suka yi, da irin wanda suka ruɗa suke goya musu baya, an tsammaci babu abin da za a yi a shawo kan muguwar aƙidarsu. Amma yau sai ka daɗe, ka yi wata da watanni baka ji an ambaci sunan Ahmad Subhi Mansur ba, balle wani Haji Khalifa. Ina tsammanin mafi yawanku wataƙila a yau ne ma suka fara jin sunan waɗannan mutanen. To waɗannan guguwar da suka ɗauko ta fi wannan guguwar da kuke gani a halin yanzu. Saboda haka yadda waccan ta tafi haba'an mansura, haka nan wannan ma za ta tafi haba'an mansura. Saboda ba abu ne aka gina shi akan ilimi ba, ba abu ne da aka gina shi akan adalci ba, ba abu ne da aka gina shi akan bincike na ilimi na adalci ba. Abu ne da aka gina shi akan jahilci, sannan kuma aka yi amfani da wata dama ta jahilci da ya mamaye al'umma da kuma talauci da waɗansu ke fama da shi. Aka yi amfani da wannan damar, wataƙila ɗan wani ɗan mata'in duniya, da kuma mutane suna ta bin malamai ana ta musu karatu, amma ana karatun wataƙila hankalinsu yana wani waje. Amma in ba don wannan ba, mutumin da ya daɗe yana bibiyar manya-manyan malamai da Allah ya mana arziki da su, aƙalla a wannan jihar, kuma in ce a arewacin Najeriya gaba ɗaya, malaman sunna masu ikhlasi, masu bincike, masu juriya, masu tsantseni, ga su nan nan Kano, hadith wala haraj. Wayannan bayan Allah, an zo Allah ya mana baiwa da su, suka mai da hankalinsu wajen koyar da mu, wajen ilmantar da mu. Alhamdulillah, Allah ya ƙara musu tsawon rayuwa, ya ƙara wa rayuwarsu albarka, ya ƙara wa iliminsu albarka. ‘Yan uwa, bayan da za ka iya raba tsakanin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ka yi addini daidai. Ba wai maganar sunnar da ka yi inkari ba, shi kanshi Alƙur'anin sai ka samu abin da zai maka tarƙoƙo, ka rasa yanda za ka yi ka fahimce shi in ba tare da sunna ba. Allah ya riga ya haɗa. Manzon Allah da Allah ya ce mana, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kyakkyawan abin koyi, samfur na abin koyi wajen rayuwa kowace iri. Yanzu nan malai mana magana rayuwar aure, rayuwar makotaka, rayuwar malanta, rayuwar kowane abu. In kana son ka yi ta daidai, ka kwaikwayi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan irin rayuwa din. Wato daga cikin abin da shi Ahmad ya yada a Misra, kuma abin da ya yada din yayi ƙarfi sosai. Na farko dai, shi a ganinsa Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A wajen Ahmad Subhi Mansur da kuma masu aqida irin tasa, salatin annabi menene ma'anarsa? Biyayyar mumini ga annabi. Babu abin da zaka faɗa na waɗansu kalmomi a matsayin salatin annabi illa kawai ka yi biyayya ga annabi. To ta yaya za ka yi biyayya ga annabi? Mu ɗauka ma'anar salatin annabi shine a yi biyayya ga annabi. Ta yaya za ka iya yin biyayya ga annabi alhali ka ce sunna gaba ɗaya ƙarya ce?
Zai maka wahala. Manzon Allah sallama a aqida da kuka ji suna yadawa a nan Najeriya, suna inkarin a ce manzon Allah sallama ummi ne, ba ummi ba ne, kuma gashi Allah ta'ala ya ce masa ummi, amma sun ce ba ummi ba ne. Tunda aka halicce shi ya iya karatu, ya iya rubutu. Magana da Allah ta'ala ke cewa wa ma kunta tadlu min qabli min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartaba al-mubtiluna. Suka ƙaryata wannan ayar ƙaro-ƙaro, suka ce annabi ya shi ya rubuta alqur'ani da hannunsa gaba ɗayan alqur'ani, kuma manzon Allah sallallahu alaihi ba wani wanda ya sa shi wato ya wakilce shi wajen karanta ko rubuta alqur'ani mai girma. Daga cikin irin wato aqidarsu wanda suke yadawa, hatta salatul wusta, hafizu ala salawati wa salatul wusta. Menene as-salatul wusta? Malamai suka ce as-salatul asr, da sabanin dai da malamai suka yi, a ɗaya daga cikin sallolinmu da muke yi guda biyar ita ce salatul wusta. Da ce a salatul wusta ita ce sallar da ta haifar maka da abin kirki, ma'ana sallar da take ta fassara, ta fito da ma'anar abin da Allah ta'ala ke cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To idan sallarka ta iya hana ka aikata alfasha, sallarka ta iya hana ka aikata mummuna, to wannan sallar ita ce salatul wusta. To mu ɗauka wannan fasarar tasu, mu ɗauke ta ita ce fasarar wannan ayar. Salatul wusta hiya salatu allati nahatka an irtikabil munkar wal fahsha. Mu ɗauka wannan ita ce fasarar ayar salatul wusta. Wanda ya fassara ayar da wannan ma'anar, duk wanda ya kalli rayuwarsa, babu alamar ma yana yin sallar ma gaba ɗaya, babu alamar wani tsoron Allah a tare da shi, wato a dukan yadda yake gudanar da rayuwarsa. Lokacin da shi wannan bawan Allah yake koyarwa a jami'ar Azhar, suka ji irin katobarar da yake yi, a ƙarshe dai aka kore shi, sai ya koma gida, ma'ana sai ya koma America da zama. Aka ɗaure masa gindi a can, aka ba shi dama ya kafa wata santa ta yaɗa wannan irin mummunar aƙidar. To duk da wannan, saboda in ƙara kwantar muku da hankali, idan ka ɗauki inda ya je ya koma ɗin, sai kai ta yawo a America ɗin, baka ji ƙanshin wannan mummunar aƙidar ba. Ya koyar, ya koyar, ya yaɗa, ya kafa gidajen talbijin, ya kafa gidajen rediyo, yana da mujallu, yana da jaridu, amma aƙidar Allah ya hana ta ta yi albarka. Ta kasa zuwa ko ina. To wannan ma ba ta ɗan lokaci kaɗan ka gani. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, haka za ta tafi haba'an mansura. Sukan yi amfani da waɗansu ayoyi domin su ƙaryata waɗansu hadisai. Wato za su ɗauko hadisin Buhari, umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, zuwa ƙarshen hadisi. Wato an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun yi imani, sai sun yi kalmar shahada, sai sun yi imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai a ɗauko ayar la ikraha fid din, ta ce wannan ayar ma ta ce babu dole. To dan me za a ce wai kuma hadisi ya ce a yaƙi mutane dole sai sun yi imani? Kaga shi alƙur'ani baya warware junansa. To ya za su yi da ayar da Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Ku yaƙi duk waɗanda suke kusa da ku, allazina yalunakum, waɗanda suke kusa da ku, na daga kafirai, ku yaƙe su. Kai wata ayar ma fitowa ta yi ƙarar ta ce, qatilul ladhina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagiruna. Wannan ayar ta ce a yaƙi duk waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da lahira ba, ba sa yin addini na gaskiya daga mazuwa littafi, ma'ana daga cikin Yahuda suke ko daga cikin Kiristoci, a yaƙe su in ji Allah. Har sai sun ba da jizya, su kawo ta da hannunsu suna ƙasƙantattu. Inda wannan ayar hadisi ne, za su yi kocin ɗin wannan hadisin a matsayin bai dace da koyarwar addinin musulunci ba. Me yasa in sun kawo wancan hadisin da suka makalewa cewa ya nuna wannan ba maganar manzon Allah bace saboda ta ci karo da la ikraha fid dini? To ita kuma wannan ta ce a yaƙi wanda duk ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da lahira ba, ita kuma ta yi daidai da la ikraha fid dini? Sun yi daidai? Kaga idan ka ɗauki abin ta wannan fuskar, sai ka zo kana ganin Alƙur'ani yana warware junansa. Naji ɗaya daga cikinsu yana magana akan hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, akan gadi da aka bashi na sadaqatul fitri, wato ai na sadaqatul fitri an bashi ya tsare wannan, sai wani tsoho ya zo ya saci wani ɓangare na wannan abin da yake gadi. Allah ya taimaki Abu Huraira ya gan shi ya kama shi, ya masa magiya cewa ka yi haƙuri, wallahi iyali ne da buƙatuwa ta sani ga wannan hali. Ya karɓe abin da ya sata ya mayar, ya ce kar ka ƙara dawowa. Bayan ya koma, manzo Allah ya ce ya kuka karke kai da baƙonka? Ya ce kaji kaji yadda muka yi, amma ya alƙawari ba zai dawo ba. Ya ce ƙarya yake, zai dawo. Abu Hurairah ya ce sai na ji kamar an bani maganin bacci. Tunda annabi ya ce min zai dawo, na tabbata zai dawo, dan manzon Allah la yantiqu anil hawa. Yana nan zaune sai ga mutumin ya shigo. A ƙarshen dai hadisin sai ya zamana Abu Huraira, sorry, shaidan wannan da yake zuwa so ɗaya, so biyu, so uku dan ya sata a cikin wannan abin da aka bashi gadi, aka ba Abu Huraira gadi. Sai ya zamana ya ce bana gaya maka wata kalma ba wadda idan ka karanta ta shaidan ma ba zai rabi inda kake ba. Ya ce gaya mun. Wai sai ya gaya masa ayatul kursiyu. Hadisin ingantacce ne, ba mu da matsala da ingantuwar hadisi. To shi a nan sai ya ce kun je har daga wajen shaidan ma ruwaya suke yi. Shaidan ya ruwaito musu wani abu ya ba su, suna can suna ta yin abin da shaidan ya ce su je su riƙa yi. Kasancewar magana ta gaskiya ta fito daga wani baki, ko da bakin ba na mutumin kirki ba ne, ba a cewa da wannan gaskiyar ƙarya. Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gazgata shaidan akan wannan maganar, ai Allah madaukakin sarki, ubangijin manzon Allah, Ubangijinmu, ya gazgata kafira mai bautar gumaka, mai bautar rana, Bilkisu. Tace innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu 'izzata ahliha azilla. Mai Allah ya ce? Wa kadhalika yaf'alun. Allah ya ce yanda ta faɗa ɗin nan kuwa haka suke yi. Allah ya goyi bayanta. Kuma a lokacin nan kafira ce tana bautar rana, tana bautar gumaka, bata yi imani da Allah ba. Ta faɗi magana ba wai manzon Allah ba, Allah da kansa ya ce kin faɗi gaskiya. Kenan gasgata mai wanda ya faɗi gaskiya, ko shedan ne ko wani shedan ne ko ma waye, gaskiya ce aka tabbatar. Amma ya ce ma manzon Allah ma ce sadaqaka wa huwa mai Wa huwa kadhub, maƙaryaci ne, amma a nan ya faɗi gaskiya. Saboda haka irin waɗannan ayoyi suna nan burjik a cikin Alƙur'ani. Idan ka ce baka yadda da ainihin wato abin nan ba, baka yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi ba, to mu ɗauko aya ta Alƙur'ani mai girma wanda take magana akan tahwilul qibla. Allah subhanahu wataala ya ce sayaqulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Iya nan kafin mu karanta ragowar kalmomin ayar. Allah ya ce me ya juyar da su, me ya karkatar da su daga alƙiblarsu wadda suka kasance a kanta, domin kafin a ba da umarni, Allah ya ba da umarni a koma a riƙa fuskantar alƙibla ana yin sallah. Manzon Allah da sahabbai gaba ɗaya Baitul Maqdis ake fuskanta a gabatar da salloli. Duk wanda zai sallah sai ya kalli inda Baitul Maqdis take. In yana Makka ne ga Ka'aba fa, amma wajen Baitul Maqdis zai kalla. A Madina wajen Baitul Maqdis zai kalla. Sai Allah ta'ala ya ba da umarni, manzon Allah sallama, Allah ya ce masa fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka fuskantar da fuskarka ɓangaren masallaci mai alfarma, masallacin Ka'aba. Sai kafirai suka zo suna ta magana, Yahudawa da munafukai, ana ta cece ku ce, wani irin addini ne wannan yau? Yau a kalli nan, gobe a koma a kalli can. Wani irin shine Allah ta'ala ce sai yaqulu sufaha'u, dan ya gaya maka suwaye masu wannan magana, da ce maka wawaye ne, da sannu wawaye za su riƙa cewa me ya juyar da su, ya karkatar da su daga alƙiblar su wanda suka kasance akan. Yanzu wannan ayar ta tabbatar mana manzon Allah da sahabbai suna kan wata alƙibla kafin komawa Ka'aba, haka ne ko ba haka ba ne? To karanto Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha har min aljannati wan nasi, ka gaya min inda Allah ya umarci manzon Allah da sahabbai su fuskanci Baitul Maqdis su sallah. Akwai gurin Alƙur'ani? Ga shugaban musabaka na ƙasa, ina yake Malam Nasiru? Ba wai gwani ba, su ne ma masu wa gwanayen Musa abin nan jarrabawa. Akwai aya da ta ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da shi da sahabbansa su kalli ɓangaren Baitul Maqdis su sallah? Ni da iya sani na babu. Idan akwai nan wanda yake masu kwakwarar hadda ba irin mu ba, wanda ya riƙe ayar, dan Allah ya tunatar da mu ayar da ta ce a kalli Baitul Maqdis ayi sallah, kuma ga Allah ya tabbatar da sun kasance, Annabi da sahabbai sun kasance akan wannan alƙibla kafin a juya su su riƙa kallon abin nan Ka'aba. Babu? To mu da muka yarda da sunna, akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya kasance yusalli nahwa Baitul Maqdis, fa nazalat qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Famarra rajulun min Bani Salama wa hum ruku'un fi salati al-fajr wa qad sallu rak'atan, fanada ala inna al-qiblata qad huwilat famalu kama hum nahwa al-qibla. Mu da muka yadda da hadisan manzon Allah, mun ga gurin da Allah ya nuna, wato gurin da aka ce a juya, wato ya tabbatar da ana yin sallah nahwa Baitul Maqdis, a sunna aka gano. Kuma Allah ya tabbatar da wannan abin da yake a sunna, bai ce an yi ba daidai ba, bai ce an yi ba daidai ba, amma ya ba da wani umarni da yake son a yi aiki da shi kuma a halin yanzu. Suna sallah nahwa Baitul Maqdis, suna kallon ɓangaren Baitul Maqdis, sai Allah ya saukar da wannan aya. Kamar rajulun, sai wani bawan Allah, wato wani mutum daga kabilar Banu Salama, sai ya wuce Ya tadda su suna sallar asuba, kowa yayi ruku'i. Sai ya ce sun yi sallar raka'a ɗaya saura ɗaya, tunda salatu zubi ce. Sai ya ce ala, ku saurara, innal qiblata qad huwilat. Ai yanzu an juya alqibla, yanzu ba nan ake kalla ba, an ba da umarnin a kalli ɓangaren Ka'aba. Famalu wa hum ruku'un. Suna wannan ruku'in, ba a ce sai an dago sannan, kawai sai suka juya aka yi riba zaka. Aka juya aka koma gabas. Kun ga wannan hadisi yana nan a cikin Sahihu Muslim. Anas bin Malik shine wanda ya rawaito wannan ainihin wato hadisi. Kun san da suke garo cewa lalle a raba mu da hadisai, a sa mu kyamaci hadisai, sai aka tabo saman gaba ɗaya. Sai zan ba sa magana akan kowane littafi sai Buhari da Muslim. Domin Ahlus sunna in ka bambare shi daga jikin Buhari da Muslim, kasa ya kyamace su, kasa ya ki yadda da su, to raba shi da sauran abu ne mai sauƙi. Shi yasa aka suka ɗauko wannan, suke dura masa ashar, suke zagi, suke faɗin kalmomi marasa daɗi a kansu. To tunda baka yarda da hadisi ba, ko dai ka karyata wannan ayar da ta ce ma wallam an qiblatihim allati kanu alaiha, Allah ya tabbata da sun kasance akan wata alqibla wadda alqur'ani bai ci a kalla ba. Ko dai ka karyata wannan ayar, ko kuma ka yadda sun yi abin da baya cikin alqur'ani mai girma, kuma Allah ya gaskata su. Bayan wannan, kun san an yi yaƙin Banu Nadir ko? Ko sai Yahuda da ake cewa Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir. An yi yaƙi tsakaninsu da musulmai, kuma Allah ya ba musulmai nasara a kansu, ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To bayan Allah ya ba su nasara, sai aya ta sauka, saboda manzon Allah ya ba da umarni. Ka san in ka je su wajen Banu Nadir, zaka samu wato suna inda suka kewaye kansu, tsakiyar akwai wani dutse wanda yake na musamman, dutse ne ƙato. To a can saman dutsen aka je aka yi wa Ka'abul Ashraf wato gida a can saman dutsen. Shi kuma saman dutsen yana da matattakala mai kaifi, ko yaya ka ɗan yi kuskure kafa ka ta zame, zai datse maka, ya yanka maka kafa. Saboda security, can aka je sama aka yi masa gida. Nan ƙasan dutsen an kewaye shi da dabinai, dabinan an kewaye su da gidajen sauran Yahudawa, gidajen sauran Yahudawan an kewaye su da wata katanga ta musamman, kuma katangar an yi mata ƙofa ta musamman, dan dai su ba wa kansu tsaro, kuma su ba shugabancin su tsaro. Da Allah ya ba manzon Allah nasara, sai manzon Allah ya ba da umarni, sai ya nuna wani rukuni na dabinai, sai ya ce wannan da a sare su. Sai ya ce na wayannan da wannan da wannan da wannan ku ƙyale su, wancan da wancan da wancan a sare su. Haka aka dinga bi, ana sare inda ya ce a sare, ana barin inda ya ce a bari. Sai aya ta zo, Allah ya ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha, sai ya ce fa bi idhnillah wal yukhzi al fasiqina. Duk abin da kuka bari na wannan dabinai, ba ku datse ba, ba ku girbe su ba, saboda annabi bai ce a girbe su ba. Da wanda kuka daddatse saboda annabi ya ce a daddatse su, da wancan da kuka bari, da wannan da kuka datse, sai Allah ya ce duka wannan kun yi ne da izinin Allah. To wannan izinin na Allah, tunda baka yarda da hadisi ba, ina kira ga gwanaye da gangaraye da suke gurin nan, a gaya min inda Allah ya ba da izini a ƙyale wani dabino a nan, a sare wani dabino a nan. Tunda an ce wannan abu an yi shi ne in ji Allah da izininsa aka yi, to ina izinin a cikin Alƙur'ani? Tunda baka yarda da hadisi ba, ko dai ka ce wannan ayar ƙarya ce, ko.
Ko kuma ka yadda cewa wannan izinin da aka ba manzon Allah ya zo ne a cikin ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka nan ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wannan ƙura da kuka gani, kamar yadda ga muku, wallahi za ko da mu mun zo boda, mun saura dan kirin mu karasa, amma ku da kuke matasa, ko muna lahira za ku ce dama an faɗa wannan ƙurar za ta zo fu ta tafiyarta. Ai in kuka lura da farkon fitowar ya da'awar sunna, tsoro ma kake yi a ganka da alama gemu. Haka ne ko ba haka ba ne? Farko farkon fitowar sunna, a ce maka ma an gane kai dan izala ne ko ahli sunna ne, to kan rayuwarka ma tana cikin hadari. Amma yanzu rububi ake yi, yanzu sunnar ado ce, yanzu ƙauyanci ma shine yin bid'a. Ko ba haka ba ne? To ba ai wanda suka ga wancan lokacin ba su taba zaton abin zai zama haka yayin da yake yanzu ba, amma gashi ya zama. Yanzu Alqur'ani mai girma, an taba hada mu wato debate da irin wayannan mutanen a herkuta yan sanda ta nan jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin kwamishinan yan sanda na wannan lokacin. Aka tara mana su da yawa. Nace suka ce su da Alƙur'ani kawai za a yi addini. Nace Alƙur'ani ya wuce kawai, Alƙur'ani shi kaɗai ma gayya ne. Amma me yasa ba ku yadda da sunna ba? Sai tsotsoyi ya afka musu. Suka ce saboda sunna riwaya ce, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, jita jita. Saboda haka nan su ba za su yi addini da jita jita ba. Na ce wannan ce matsalar ku? Suka ce eh. Na ce to ai ba ku da matsala, Alƙur'anin ma sai dai ku bar shi. Shi Alƙur'anin shi ma ruwayan ne. Na ce wa zai karanta mana wani abu da Alƙur'ani? Ina kake so a karanta maka? Na ce a Fatiha, Suratul Fatiha ma kawai nake so. Suratul Fatiha nake so a karanta mu. Wani a cikin su ya karanta, da ya karanta sai na ce ah, wannan wace ruwaya ce kuma haka? Wannan Warshu kenan. Na ce Warshu, waye kuma Warshu? Ai ni ƙira'ar Annabi nake so. Ni ban yarda da Warshu ba, ni ban yarda da Hafsu ba, ni ban yarda da Qalun ba, ba ruwana da Abu Amir Ibn Amir, ba ruwana da Abu Amr, balle wani Kisa'i ko Hamza ko Khalaf. Ni ƙira'ar Annabi nake so, ba na son ƙira'ar kowa. Yaya zaka ce da ni baka yadda da ruwayar Abubakar ba, baka yadda da ruwayar Umar ba, baka yadda da ruwayar Abu Huraira ba, baka yadda da ruwayar sahabban manzon Allah ba gaba ɗaya, kuma ka ɗauko min mutumin da shi bai ma kai tabi'i ba, bai kai ma tabi'i ba, kuma akan Alqur'ani mai girma kace zaka karanta min ruwaya su kuma in yadda da kai? So nake ka kawo min ruwaya ko qira'a wadda ka sa rikoda kayo rikodin ɗinta daga bakin manzon Allah in ji. In ba haka ba ni ban yadda da ruwaya ba. Dan me zaka ki yadda da ruwayar hadisi kuma ka kawo min ruwayar Alqur'ani? Ai duk ruwaya ne ko? Kowane ƙari'i yana da ainihin rawi guda biyu, da Qalunu da Warshu. A wajen wasu ke ruwaya? A wajen Nafi'u. To Nafi'in kansa bai zo duniya ba sai bayan wajen shekara 70 da rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallama, da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ma aka haife shi malamin, ba mai almajiran ba. Ya girma, ya karatu, ya samu ya zama abin da ya zama. Sannan Warshu da Kalunu suka zo su ma biwasida suka koyi karatu qira'arsa.
To abin da nake ƙoƙarin in bayyana mana yan uwa, kar ku matsawa kanku, kuma kar ku ɗauka ƙofa ta rufe. Wayannan bayan Allah suna faɗin abin da suke faɗa saboda kawai sun sami wato abin nan ne da ake cewa wato idan kowa ya samu rana sai ya shanya. Wannan fitina kamar yadda faɗa tun da farko ta faru kuma ta yi ƙarfi. Abinda kawai muke jan hankali, abin da muke jan hankali, irin waɗannan munanan aƙidu, dole komai yadda za ka yi amfani da hujjoji ka tinkare su, to dole sai an sami haɗin kan masu mulki. Domin ko da can misalin da na ambata, ai sai da aka haɗa ƙarfi da masu mulki da malaman Azhar da sauran malamai, sannan aka daƙile wannan. Amma da aka je can gurin da masu mulkin gurin ba za su hana yaduwar aƙidar ba, shi kuma Allah sai ya aikin sa nan gurin. An je America ana yada wannan aƙida, kuma suna son a yada duk wata aƙida da za ta dagula al'amarin addinin musulunci. Amma kuma mai sai ya zamana ta kasa samun albarka, ta kasa yaɗuwa. Sai ka je kai shekara da shekaru a America baka ji ma labarin wannan aƙidar ba. Kuma jigajigan da suna can, mafiya yawan suna nan a raye kuma suna ci gaba da yadawa, amma kawai yuhaddisuna anfusahum, suna magana da kansu ne kawai. Dan haka yan uwa, addinin musulunci Allah ta'ala yayi alƙawarin zai kare kayansa, ba wanda zai isa ya kawo masa cikas. In kun karanta tarihi za ku ga a zamanin daular Abbasiyya wannan harka ta yi ƙarfi sosai, kuma waɗanda suke ɗaure ma wato cuso hadisai na ƙarya da kuma ƙaryata hadisai na gaskiya, wannan suke ɗaure wannan gindi, sai aka samu hatta ra'isu diwanil barid, wato kaman ka ce shugaban fadar gwamnatin gaba ɗaya, Maimun. To wannan Maimun ɗin shine yake jagorantar yaɗa hadisan ƙarya, shi yake jagorantar ƙaryata hadisan gaskiya, amma yana nan riƙe da fada ko madafar gwamnati, yana amfani da fawarsa yana yaɗa barna. Amma Allah ta'ala sai da ya tona masa asiri, aka ainihin wato gano barnar da yake yi, aka sa aka yi rubuce-rubuce, aka abin nan, aka daƙile ta, aka shawo kanta, shi kuma aka datse masa ainihin wato wuya. Kun ga a nan ma dole sai da aka sami ƙarfafa da ainihin wato hukuma tare da ainihin wato malamai masu ilimi, aka haɗu aka yi aikin don a ceto addinin Allah. Saboda shi addini dama ba wai malamai ne kawai suke tafiyar da shi ba. Akwai ɓangaren da yake na malamai, akwai ɓangaren masu kuɗi, akwai ɓangaren masu mulki, akwai kuma ɓangaren masu ƙarfi wanda suka iya kutufo. Dole sai an samu waɗannan. Ba ga irin su Khalid ibn Walid ba? Ka taɓa jin an ce masa ƙari'i ko muhaddith Khalid? Ka taɓa jin rawahu Khalid ibn al-Walid? Amma a zo magana takobi, su waye ake magana? Ba wai su Khalid ba, ka ɗauko Hassan bin Sabit. Hassan bin Sabit shi ba ruwan sama da takobin, shi kuma ba malami ba ne, amma in ka ta kuskura ka taɓa manzon Allah da waƙa, shi kuma zai waƙar da sai ka ƙare rayuwarka, jikokinka ba suna jin raɗaɗin kalmomin da ya danna a kanka. Allah ya hore ma manzon Allah kowane ɓangare. Wa ma minhum illa wa huwa ala sagratin min thuguril islam. Ma taraka al-islam an yugtala min janibi. Ba wanda ya yadda ya bari a ci musulunci da yaƙi ta ɓangaren sa. Kowa yana bakin ƙoƙarin sa. To yanzu din ma dole sai an hada waɗannan ɓangarorin nan gaba ɗaya, sai sun haɗu sun yi aiki tare da juna. Majalisi da muka yi, da aka yi lokacin makon sahabbai, da ina jin shekara 2 kenan ko a nan, ai lokacin da muka zo ana magana, an faɗi Bawan Allah da ya ba da dama ko ya ba da filin da aka gina wannan masallaci. Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan bawan Allah ya abin da yayi ya amfani musulunci ko bai amfana ba? Ya hana a rasa masallacin juma'a wannan yankin. Abin da yayi ya taimaka an samu masallacin juma'a. Wannan gudunmawa iya kaɗai gudunmawar da wannan masallacin yake bayarwa, in ita kaɗai muka samu a Kano ta ishe mu. Ita kaɗai ta ishe mu. Balantana kuma ga masallatai nan burjik a gurare daban-daban, kowanne yana bakin iya ƙoƙarinsa. To a lokacin da aka ce mai kuɗi ya zo ya ba da gudunmawa, malami ya zo ya ba da gudunmawa, mai ƙarfi ya ba da gudunmawa, mai mulki in ya ce ba ruwa na, ku je ku ci kanku da kanku, to an samu matsala. Da haka nan idan abu ya zo zai zama ɓanna, kada a bari ɓannan nan ta birin ƙasa, ta haɓaka, ta yi ƙarfi, sannan kuma a ce bari a tashi a tinkare ta. Ba laifi ba ne kowa ya zo ya ba da gudunmawarsa domin ainihin wato yaƙi abin duk da yake na ɓarna. To da haka ‘yan uwa, bayani na ba zai zama wani mai tsawo da yawa ba, kamar yadda na faɗa, na so a ce malam ya ci gaba, in ya gama in ɗan yi masa taliki mu ainihin wato mu tashi da wuri. Ina ba da haƙuri, akwai inda zan je gaskiya, saboda ana ɗan jira na, shi yasa ma na kashe waya ana ta bugowa. To ina ba da haƙuri, ɗan abin da Allah ya sa na faɗa wanda yake daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure Allah subhanahu wataala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa Professor da alkhairi bisa wannan muhadara mai matuƙar muhimmanci wacce take cike da fa'idoji.
Okay. Ai ban gani ban gama maudu'in ba. To yanzu yaro yake tunatar da ni sunan maudu'in ma. To wallahi sai yanzu ake. Abin da na sani kawai maudu'i ne wanda yake da alaka da masu ƙaryata hadisi, amma ayoyin da mallam ya kawo mana, wannan na taran mallam yana karantawa akan cewa manzon Allah ya isar da sako. Ba na tsammanin akwai wani buƙatar a ƙaro wasu ayoyi akan abin da malam ya ambata mana. Allah ya saka masa da alkhairi. Wassalamu alaikum.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana da alkhairi bisa wannan muhadara wacce take yani jami'a mani'a, ta tattaro al'amura masu yawan gaske duk da ƙarancin lokaci, amma alhamdulillah Allah ya mala tawfiq ya isar mana da fa'idoji masu tarin yawa. Muna roƙon Allah, Allah ya saka malam da alkhairi, Allah kuma ya ƙara malam lafiya, Allah kuma ya kare malam daga makircin masu makirci, Allah ya kare malam daga sharrin masu sharri. Domin kafar da malam ya toshe wa al'ummar musulmai na jagorantar wannan hukuma ta aikin haji, to lalle akwai masharranta, akwai mahasada, akwai masu kulli. Allah muke roƙo da ya kare malam mai jagora ya kuma da hannunsa. Allah sa a gama lafiya. A wannan majalisin namu Allah ya albarkace shi da halartar manya-manyan malamai a wannan gari, a wannan ƙasa ta mu gabaki ɗaya. Daga cikinsu akwai babban malami, babban shehinmu, kari kuma muƙuri, shi ne Fadilatu Sheikh Nasir Yahya. Allah ya ƙara mai lafiya. Wanda idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, insha Allah ma da shi zai gabatar da lecture ta biyar wacce za a yi rana ita sati mai zuwa a can Tudun Murtala. Da haka kada kowa ya bari a bashi labari. Daga cikin malaman da suka halarta akwai Imam Sheikh Ali Abubakar, Malam Ali ne, Malam Ali, Malam Ali, akwai Malam Ali kuma Sheikh Ali Abubakar, sannan kuma akwai Imam Ali Fakama, akwai Alhaji Imran Alwali, sannan akwai Alhaji Habib Ikawa, sannan akwai Sheikh Muhammad Awal Abu Maryam, akwai kuma Alhaji Bashir Yusuf Fantiya, sannan kuma akwai babban shehi Malam Abdullah Usman Gadon Kaya, sannan akwai Malam Abdulmalik Usman Abdulrazak Uba da sauran malamai duk waɗanda a lokaci ba zai mana dama a masu su insha Allah.
Lafiya. Alhamdulillah.
Don haka ina ga yanzu kai tsaye za mu gayyaci malamin da zai ta'aliki, wanda shi ne babban malaminmu, Sheikh Ali Yunus hafizahullahu ta'ala, wanda Malam Ali Yunus sananne ne a wannan gari, balma a wannan ƙasa gaba ɗaya. Shi ne a babban limamin masallacin Gadon Kaya wanda ke nan cikin garin Kano, kuma malam ya yi karatu a jami'ar musulunci wacce take garin Madina, ya yi digirinsa na farko, sannan ya je ƙasar Sudan ya yi digiri na biyu, ya je jami'ar Bayero ya yi digiri na biyu, sannan da ƙarshe dai jami'ar a ƙasar Sudan ya yi digiri ɗinsa na uku. Da haka malam dakta ne, kuma yana aiki a jami'ar Baitul Muslim wacce take horar da malamai a nan garin na FC kenan a da malami ne a ɓangaren Islamic. Da haka dai zan miƙa magana kai tsaye zuwa ga malamin na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai jagora, Allah kuma ya saka mai da alkhairi.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan yammaci a wannan masallaci mai albarka tare da malumanmu a jerin waɗannan jawabai da ake gabatarwa akan wannan al'amari mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kuka ji, a maudu'i na yau yana magana ne akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya isar da saƙon Allah kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce shi. Malamai sun riga ya malamanmu sun gabatar da jawabai, kamar ɗauraya ce a taƙaice insha Allah ta'ala za mu gabatar. Kamar yadda muke faɗa kullum, ya kamata ku sani kuma mu haɗu baki ɗaya wa Allah ta'ala godiya. Su waɗannan malamai da suke gabatar da waɗannan laccoci, malamanmu ne, mu kuma muna tare da su wajen abin da ya shafi karantarwa da kuma isar da saƙon Allah. Suna buƙatar addu'a, a yi musu addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya mun tsawon mai albarka, kuma Allah ta'ala ya saka musu alkhairi bisa waɗannan hidima da suke gabatarwa. Kamar yadda aka ji, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya isar da saƙon Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi cikin aya da malamai suka karanto, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya isar da saƙon Allah baki ɗaya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya isar da saƙon Allah baki ɗaya kamar yadda ya tabbata a hajin bankwana, bayan ya gabatar da huɗuba, sannan ya kalli sahabbai ya ce, ala hal ballagt, shin na isar da saƙon Allah kamar yadda ya ce in isar? Suka amsa, eh, ka isar. Yace, Allahumma fashhad. Ku sani cewa yana daga hakki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan dukkan mai imani ya yarda da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya isar da saƙon Allah. Yana cikin hukukun nabiyyi alaihi salatu wassalam cewa ya isar da wannan umarni da Allah yi masa na isar da sako cikin faɗin sa, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya isar da saƙon Allah. Kar mu manta cewa wannan isarwa da aka umarci manzon Allah yayi sallallahu alaihi wa sallama isarwa ce iri biyu. Na farko shine isar da nassin Alqur'ani da Allah yayi masa wahayi da shi, shine isarwa ta farko. At-tabligh al-awwal shine tablighu nass al-Qur'an, kuma manzon Allah yayi wannan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan na biyu shine isar da saƙo na bayanin ma'anonin Alqur'ani, wanda su waɗannan mutane da ake magana akai masu da'awar riko da Alqur'ani suna da'awar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Bai isar da wannan sako na biyu ba. Sun tauye wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hakki a wannan ainihin ɓangare. Suna da'awar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da nassi ne banda bayani. Haka suke da'awa. Kaga kenan hakki na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya wajaba duk mai imani ya kiyaye, ba su kiyaye wannan hakkin ba, na cewa isar da bayanin da Allah ya dora ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na Alqur'ani, cewa suna ganin bai isar ba. To amma abin takeici, kamar yadda malamai suka yi bayani, sai suke ganin su za su ɗauki wannan gabarin isar da wannan ɓangaren, cewa su za su yi bayanin Alqur'ani, sun ƙyale bayanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan kuma yake nuna maka lalacewa da bacin hanyar waɗannan wanda suke sun taɓe sun bar hanya ta daidai, kamar yadda bayani ya gabata daga malamanmu. Allah tabaraka wa ta'ala yayi wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya umarce shi da ya bi wahayin kuma ya isar da saƙon da Allah ya yi masa a cikin wannan wahayi. Allah ya ce wattabi' ma yuha ilayka wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin. A wata aya kuma Allah ta'ala ya ce wattabi' ma yuha ilayka min rabbik inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Duk wannan Allah yana umartar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi abin da aka yi masa wahayi kuma ya isar. Wahayin nan da Allah ya ce wa manzon Allah iri biyu ne. Akwai wahayi wanda yake al-matlu, wanda ake tilawarsa ake karanta, shine alqur'ani, nassin alqur'ani. Sannan akwai wahayi wanda yake ghair al-matlu, shi kuma ba tilawarsa ake ba, a'a bayani ne Allah ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ga al'umma, ya isar da bayanin ma'anonin alqur'ani din. Shi yasa ma Allah tabaraka wata'ala a cikin alqur'ani yayi shaida cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayanin sa wahayi ne daga Allah. Dan ka tabbatar cewa in an ce wahayi, sunna ma wahayi ce, domin Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ma'aikin Allah ma yantiqu, ba abin da yake furtawa, ma ɗin nan nafiya ce, baya furtawa, ma'ana yayi magana anil hawa daga san zuciyarsa. In huwa, ai ba komai yake furtawa ba, illa wahyun yuha, face abin da Allah yi masa wahayi yake faɗa. Kaga wannan aya tana cikin ayoyi da ke bayyana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya dora masa isar da saƙon wahayi na nassin alqur'ani da kuma bayanin abin da alqur'ani din yake ɗauke da shi, da bayanin ma'anoni na alqur'ani din. In ɗin nan da Allah ta'ala ya ce in huwa illa wahyun yuha, suka ce in ɗin nan tana nufin wato tana ɗaukar ma'anan abin nan ne, wato ma'an nafiya, ai ba komai yake, ai ma nutquhu alaihi salam illa wahyun yuha ilaihi min indillah. In ya faɗi magana wahayi ne daga Allah. To wahayi ɗin nan, kamar yadda malam Allah ya ƙara masa lafiya ya kawo mana misali, akwai misali da yawa da za a kawo na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayanin abin da ya zo a cikin Alkur'ani, domin Allah ya hore shi wannan bayanin. Allah tabaraka wa ta'ala cikin wata aya ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Anan malamai suna cewa lafazin alhikma da Allah ya ambata a wannan aya yana nan a cikin Alkur'ani gurabe 20 Allah ya ambaci alhikma. Malamai sun yi bayani cewa lafazin nan yana ɗaukan ma'anar sunna a wasu guraben, kamar wannan faɗin Allah ta'ala wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma. Hikima ɗin nan shine wato tagwaina shi alkitab, shine bayanin alqur'ani din da Allah ya danka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda shine sunna. Haka kuma Allah ya ce yana magana akan wato wannan ni'ima ta abin da Allah ya bayar ga wannan al'umma, ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum wama anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'idukum bihi. Alhikma a nan ma tana nufin ni'imar da Allah ya ga wannan al'umma na bayanin da manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallama na alqur'ani din, na alqur'ani din. Kaga kamar yadda na ambata, Allah yana ambatan alhikma a cikin alqur'ani a gurabe da dama. A waɗannan ayoyi malamai masana alqur'ani larabawa waɗanda duniya ta yi musu shaida da ilimi, irin su Imam Shafi'i, kamar yadda zan karanto maganar sa a littafin sa Ar-Risala, suka ce alhikma waɗannan ayoyi yana nufin abin nan sunna. Bayan an ambaci alqur'ani ana nufin sunna, shine bayanin alqur'ani din. Haka Allah ya ce Yana magana ga matan ma'aikin sallallahu alaihi wasallama, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. In ka koma malamai na tafsiri suna bayyana cewa waɗannan guraben abin da ake nufi da hikima a nan shine alqur'ani, shine sunna bayan alqur'ani wanda take bayanin ita shi alqur'ani din. Kamar yadda na bayyana mun cewa Imam Shafi Allah ya masa rahama ya faɗa cikin littafinsa Ar-Risala, ya ce fa dhakarallahu alkitab, ya ce wa huwa alquran. A wannan aya da Allah ya ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi, sai ya ce wal hikma yana nufin alqur'ani. Sai ya ce da aka ambaci hikima a wannan, wato bayan an ambaci alqur'ani, ya ce wa dhikrul hikma, an ambaci hikima bayan alqur'ani, sai ya ce fasami'tu man arda min ahli ilmi, na ji waɗanda na yarda da su cikin malamai bil qur'ani, masana alqur'ani, yaqulu suna cewa al hikmatu sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Imam Shafi yake faɗan wannan magana. Wataƙila irin waɗannan ajamawa, irin waɗanda suke da'awar Qur'ani zalla, ajamawa da ba su iya larabci ba, in aka yi magana Imam Shafi wataƙila ma su ce ai babu shi ba, ai ba a duniya, tun zan ce ba ai ma wani ainihin Al-Hussein ba, wataƙila ba za su ce babu Imam Shafi. To amma ga littattafan Imam Shafi'i suna nan, ga littafin Ar-Risala da yake bayani, ya ce na riski masana Al-Qur'ani suka ce hikima a nan ana nufin sunna. Imam Shafi'i kowa ya san Imam Shafi'i al-Muttalibi, ainihin wato salsalarsa wato yana komawa zuwa ga ainihin wato abin nan Qurayshawa, masanin Arabiya wanda Allah ya masa baiwa a cikin wannan al'umma, kowa ya san Imam Shafi'i. Yace na tadda malaman Qur'ani, shi yake faɗan wannan, cikin malaman suna cewa hikima ana yana nufin sunna, inji Imam Shafi'i. Ibn Jarir at-Tabari Allah ya masa rahama ya ce fa Allah ta'ala wadhkuru ni'matallahi alaykum wama anzala alaykum min al-kitabi wal hikmati, ya ce wa hiya sunan allati 'allamakumuha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita ce sunnar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da ku. Imam al-Qurtubi, duk waɗannan littattafai na tafsirai idan ka koma zaka suna bayanin cewa waɗannan ayoyi suna nufin koyarwa bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake na Alqur'ani shine Allah yake nufi da hikima. Imam al-Qurtubi Allah ya masa rahama ya ce fa amara Allah ta'ala an yukhbirna, Allah yana ga matan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam su ba da labari bima ya ce yanzilu min alqur'ani fi buyutihinna, game da abin da yake sauka na alqur'ani a gidaddajin su, wa ma yaraina min af'alin nabi, da abin da suke gani na ayyukan ma'aikin sallallahu alaihi wasallama, wa yasma'na min aqwalihi, suke ji na maganganunsa, hatta yuballighna zalika ila nas, domin su isar da wannan ga mutane. Allah yana tunatar da su cewa abin da ake karanta a gidansu na alqur'ani da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na magana da kuma aiki, su isar da shi wato ga waɗanda za su biyo baya. Imam al-Qurtubi yake faɗa wannan wajen tafsirin ayan nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya dora masa nauyi na isar da nassin Alqur'ani da kuma bayani kamar yadda na faɗa a baya na shi ma'anonin Alqur'ani din. Domin kamar yadda muka sani Alqur'ani da harshen Larabci ya sauka. Kuma duk wanda ya san Larabci ya karanta Alqur'ani ya san cewa ana buƙatar a yi bayani ba na tsantsan Larabci kaɗai ba, na bayanin abin da yake ko Balarabe ne yana buƙatar a yi masa bayani ya fahimci wato abin da ke ƙunshi a cikin Alƙur'ani, domin ba magana ake ta kawai masanin Larabci yayi da'awar zai iya fassara Alƙur'ani ba. A'a, Qur'ani yana buƙatar bayani na maqsudi, maqasid na Alƙur'ani din, abin da Allah yake yin wahayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa ya saukar da Alƙur'ani ga manzon Allah dan yayi bayani ga mutane. Kenan isar da nassin da isar da bayanin. Allah ta'ala ce wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da adh-dhikra, Alqur'ani kenan, dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu, wala'allahum yatafakkaruna. Malamai suka ce a nan kaga an ambaci adh-dhikr shine Alqur'ani, an ambaci kuma bayani shine litubayyana. Suka ce abu biyu aka ambata a wannan wanda aka danka wa ma'aikin Allah wannan amana shine tabligh na nassi da kuma albayan. Haka Allah ta'ala ya umarci manzo Allah ya isar da waɗannan guda biyu din. A wata aya Allah ya ce wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minuna. Kaga ita ma bayani aka ce. Akwai ayoyi da yawa da Allah ta'ala ya bayani ya isar da cewa saƙon Alqur'ani da nassin da bayanin duk Allah ya danka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar. Kuma faɗin Allah ta'ala Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika, biyin nan ake nufi, kuma yayi su baki ɗaya. Ya isar da saƙon nassi, kuma ya isar da sako na ainihin bayanin ma'anoni na Alqur'ani, na abin da zai iya zamowa ya rikitar ga wani, koda Balarabe ne kuwa, kai koda Baƙuraishi ne. Har a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga misalai nan cewa sahabbai Larabawa ne kullas, kowa ya sani, amma duk da haka sun nemi bayani na wasu ayoyi don a nuna maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne wanda Allah ya dankawa ainihin bayanin ma'anoni na Alkur'ani bayan isar da nassi din, cewa duk larabcinka dole kana buƙatar kuma bayani na wasu ayoyi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ba magana ake ta gwanan cewa kadai a larabci ba, a'a, akwai makasid na Alkur'ani da ake son bayanin sa ka fahimta daga wajen wanda Allah ya danka wannan ainihin aiki na isarwa. Misali guda uku na ɗauko a ciki. Misali na farko shine faɗin Allah ta'ala a cikin aya ta Bakara: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Lokacin da wannan aya ta sauka, ɗaya daga cikin sahabbai aka waye gari ya zo yake ga wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya Rasulullah, na ɗauki igiya guda biyu na aji, saboda an ce hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al-khayt al-aswad. Balarabe ne, amma menene al-khayt? Shi gundarin lafazin ya kalla, shine igiya. Saboda haka ya ɗauki baka da fara ya aje, cewa ka ci ka sha har sai kaga haske ya bayyana, kana iya gane wannan baki ne, wannan fari ne. Yace haka na yi. Sai makin Allah ya ce kash, ba haka ma'anar take ba. Sai ya ce inna wisadaka al'arid, lalle matashi kanka yana da faɗi. Innama huwa sawadul layl wa bayad an-nahar. Abinda ake nufi da al-khayt al-abyad da al-khayt al-aswad shine duhun dare da kuma hasken alfijir. Balarabe ne, amma kuma ga abin da ya ɗauka a nasi larabcin aka ce ba haka ba ne. Kaga kenan lalle ko kai balarabe ne kana buƙatar bayani na gane wato ma'anoni na Alqur'ani, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya isar da wannan bayanin ma'anoni din. Misali na biyu, faɗin Allah ta'ala dangane da Nasara, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, da Yahudawa, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Allah yana bayanin Yahuda da Nasara sun riki malaman su da masu bauta cikin su arbaban. Kaga ar-rabb shine abin bauta, arbab jam'i na ar-rabb, sun riƙe su iyayen giji, ababan bauta. Wannan sahabi wanda ya taba shiga addinin Nasara, shi abin da ya fahimta arbab aje su ake ana wato a gaban su ana dukawa ayi sujjada a gaban waɗannan malaman. Shi fahimtarsa kenan a wannan ayar. Sai ce ya Rasulullah, ai mu ba ma sun koya mu bauta musu mu sujjada. Sai ma'aikin Allah ya ce a'a, ba wannan ake nufi ba. Ba sa halatta muku halal ku yadda ku bi? Yace a suna yi. Ba sa haramta muku abin da Allah ya halatta ku yadda ku bi? Muna bi. Sai to ai wannan tilka ibadatu, shine bautar. Kaga ashe yanzu bayani ake nabi ma'anar rukun sa ababan bauta, ba wai ai musu sujjada ko a doka musu, a'a, sa halatta abin da Allah ya hana a bi su, sa haramta abin da Allah ya halatta a bi su, wannan shine bautar. Haka ma'aikin Allah ya bayyana. Kaga kenan ka duba balarabe sahabi, amma yana buƙatar ya fahimci ma'anar abin da ayat take nufi. Ina ga ba ajami irin waɗannan da larabci ma ba gane suke ba, bare kuma su yi da'awar cewa su za su fassara Alƙur'anin da iya larabcin su. To yanzu buƙatar ma da ake shine a gane ma yaya larabcin nasu yake ma, suna ma ko gane Alƙur'ani, larabcin Qur'anin ma tukun. Misali na uku na ƙarshe shine Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani dangane da a cikin ayata Maryam, ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah yana bayani game da wutar jahannama, ya ce babu wani, wa in minkum illa wariduha, ba wani daga cikin ku face illa wariduha. Alwurud, ma'anan wurud yana da ma'anoni da yawa, wanda yana nufin ad-dukhul, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa game da Fir'auna da mutanansa cewa annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyan wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ayoyi da yawa suna bayyana wurud. Me ake nufi da wurud? Shiga kenan. Wa in minkum, na'am, fa awradahum an-nar, fa awradahum an-nar. Kaga wannan wurud shiga kenan. Yaqdumu qawmu yawm al-qiyamati fa awradahum an-nar. Ga ayoyi nan wurud. To saboda haka wanda ya karanta ya fahimci wurud da ma'anar shiga, to wace irin shiga ake nufi? Wa in minkum aka ce illa wariduha, babu wani cikin ku face sai ya shiga wutar jahannama. Wannan ayar ga mai karanta larabci zai yi ƙoƙarin ya ce to hatta masu imani sun shiga wutar jahannama. Hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisi ingantacce, Yace wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, la yaliju an-nara ahadun, babu wanda zai shiga wuta baya a tahta shajara, wanda yayi mubaya a ƙarƙashin bishiya, wannan bai'atu Ridwan kenan, ba zai shiga wuta ban ji manzo Allah ya rantse da Allah. Nana Hafsa, Allah ya kara mata yadda, matar manzon Allah, ta ji wannan bayani sai ta yi mamaki, ta ce ya Rasulullah, kuma na ji Allah ta'ala ya ce wa in minkum illa wariduha, kuma ka ce ba za shiga wuta ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa baki ji abin da Allah ya faɗa ba, thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha Jafiya. Kaga al-wurud a nan malamai sun yi bayani cewa ba wai wurud na shiga a zauna ba ne, a'a, wasu ma sun ce wuce akan siradi ake nufi, domin an wuce kan siradi ai an bi ta kan wutar jahannama kenan. Kaga wurud yana nufin wucewa ta kan siradi, ba shiga wuta a zauna ba. Wasu ka ce a'a, in an shiga mummune za ta zama bardan wa salaman gare su ƴan aljanna. Da bayanan malamai kaga kenan su kan sahabbai ba wuri ɗaya ba ba biyu ba, gurabe da dama sukan yi tambaya game da ma'anoni na Alkur'ani, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu bayani su gane, duk da cewa Larabawa ne su kuma a gaban su aka yi wahayin, amma kuma suna buƙatar ƙarin haske a wasu gurabe na Alkur'ani din. Saboda haka manzo Allah ya isar da sako na nassi, isar da nassin Qur'ani da kuma isar da ainihin wato bayani na Alkur'ani din. Kuma idan mun koma mun duba wato abin nan irin fahimta da Allah ya yi ga mutane, da a ce an bar ma'anar fassarar Qur'ani da gane ma'anar ga kowa da kowa, to sai mu lissafa adadin mutane da kwakwalansu kenan. Mu ce kowa ya fahimci yadda ainihin zai fahimta na nassin Alqur'ani. Ya kake tammani abin zai kasance? An ce kowa ya yi irin fahimtarsa, ya kake ji? Shine dai abin da zaka ce min abin da yake faruwa ga su dai waɗannan mutanen. A kullum muna jin abin da yake faruwa cewa sallar su iri-iri ce, ba ɗaya bace, ba biyu bace, ba uku bace, kai ba ma biyar bace. Sallar su gwargwadon fahimtar kowa. Su a wajen wannan ƴan Qur'ani zalla, kai sallah irin yadda kaga dama, ba dai Allah ya ce ayi sallah ba, wani ma ce ayi sallah an ce addu'a ce, domin a can Qur'ani ya ce me? Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ce ayi sallah kawai addu'a ce. Kenan wannan da ake kallon alƙibla ana yi ma ba sallah Allah bai ce ayi ba. Dan me? Dan Qur'ani ba a ce a kalli ainihin Maka ba. Ko ayar da malam ya kawo ta cewa kad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, wacce ce qibla din tardaha din? Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Na Maka ake nufi ko na ina? Suna buƙatar su yi bayani. To shikenan in an kalla ayyaya kuma sai shi yasa za ka ga addinin su irin wannan yan kalakato ba addini ɗaya ba ne, kowa da abin da ya ga dama yake yi. Dan me? Saboda suna ganin Qur'anin iya fahimta kowa za a yi, sai a waye gari kowa ya abin da ya ga dama. To inda haka ake yi addinin da bai kai ga irin yadda muke yau ba. In dai da irin wannan addini ake nasu, a ce kowa abin da ya fahimta shi zai yi. To ka duba bambanci na fahimtar mutane daban-daban, kamar yadda Malam Mansur ya ka abubuwa, Shehu Mansur, amma zan takaita wanda misalai da yawa suna nuna cewa idan da za a ƙyale mutane kowa ya dabbaka addini yadda ya ga dama ba tare da koyi da koyarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama da bin tafarkin manzon Allah ba, wanda Allah ya yi umarni da yi masa da'a cikin gurabe da yawa cikin Alkur'ani. Bal Allah ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Allah ma ya ce ya aiko mana da manzon Allah ne zanto mana uswa, abin koyi. To a ƙarshe in mutum ya ce ba zai bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to sai dai ya bi wata hanya tashi. Allah ya isa da wannan. Jazakallah. Masha Allah. Jazakallah. Allah ya tsare. Masha Allah. To saboda haka a ƙarshe in wana taliki ne takaitacce, abin da nake so in faɗa shine malamai sun bayyana cewa cikin hakki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan mai imani shine yadda da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya isar da nassi na Alqur'ani, haka nan kuma ya isar da bayanin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora masa. Dukkan wanda ya ce manzon Allah bai yi bayanin Alqur'ani ba, to ya karyata waɗancan ayoyi da Allah ta'ala ya wato isarwa manzon Allah ko ya dora manzon Allah ya kallafa masa bayanin Alqur'ani, da Qur'ani kararraga shi ya faɗa, mun karanta ayoyin, kenan ya musa cewa da ayoyin manzon Allah bai yi bayani ba. To kaga kenan yana da'awar Allah ta'ala faɗin sa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Kenan manzon Allah bai isar da saƙon Allah ba, tunda saƙon iri biyu ne, akwai sako na nassi, akwai sako na bayani. Duk masu imani sun yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yayi bayanin addini dalla dalla, ma'ana yayi bayanin Qur'ani yadda Allah yake so a bauta masa, kamar yadda Ainihin Alqur'ani ya umarce shi. Allah Tabaraka wa ta'ala muke riko ya amintar da mu, ya tsare mana imanin mu. Waɗannan kuma waɗanda suke sun kauce ga barin hanya ta daidai, Allah ta'ala ya dawo da su kan hanya ta daidai. Idan ba masu dawo ba ne, Allah ya mana maganin su da abin da yake so. Allah ya tsare addinin sa, ya zaunar da mu lafiya. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi. Malam Ali ya gabatar mu da waɗannan bayanai, bayanai masu matuƙar muhimmanci, bayanai masu tsada wanda suka ɗauki da ilimi da hikima. Muna roƙon Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya ƙara mai lafiya. Ana cikin muhadara ko ci muna cikin lecture a wannan lecture, sai ga Professor Muslim Ibrahim, wanda shi ne jagoran wannan lecture ko wannan kwamiti wacce take shirya waɗannan lakcoci, da haka shi ma ya samu shigowa wannan masallaci. Sannan kuma akwai ɗan uwa ɗaya daga cikin matasa abokan da'awa, Sheikh Muhammad Sani Abu Haitham, shi ma Allah ya albarkaci wannan majalisar da zuwansa, da sauran ɗan uwa ne malamai abokan da'awa waɗanda ba a ambata da yawa. A da haka yana kusan mun zo ƙarshe wannan muhadara. Kawai abin da za mu karkare da shi shi ne akwai Malam Ali Kakama, wanda limami na wannan masallacin, za mu so ya ɗan tofa mana albarkacin bakinsa, ko da ya ɗan kalmar shukur ne ga mahalarta, malamai da mahalarta ga baki ɗaya. Da haka malam fari tafaddal mashkuran da zuwa.
Ya ba shi lada. Ana ba lafiya.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Manya-manyan malamai, wannan lajina ta du'at da Ahlus sunna da dukkan mahalarta wannan masallaci su wannan taro mai albarka, a madadin shugaban wannan masallaci, babban liman masallaci wa khatib, kuma shugaban majalisar amintattu ta Alfurqan Charity Foundation a Najeriya da Bashir Ali Umar, da dukkan ma'aikata suke wannan masallaci, muna yi muku barka da zuwa. Kuma gaskiya wani abu ya sharrafa mu, ya ɗaukaka mu ƙwarai da gaske. Dama masallaci ta amiri ake a raya masallaci kenan, ta amiri kala biyu ne, a ƙayata kuma a zo a ƙayata da ibadu da sauransu. Mawdu'in da aka yi magana gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba a fahimci Alƙur'ani ba sai sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyi da yawa sun yi magana. Kai masu lugal Arabiya suna ganin Qur'anin ba zai fahimci sai ka san Larabci. Wasu abun da za a yi maka bayani za ka ce eh, in ka san ma'ana kana da ainihin asali da na cikin sunan jin Larabci, za ka ce lallai abin haka yake. Da yawa Qur'ani gashi nan, innahu zanna allan yahur. An tambayi wasu ga cikin luga ya allan yahur. Saboda haka wani ya ce da'iri da'iri zanna allan yahur. Mun san tsuntsaye da yara suke irin da ake a saki a sa masa ko ya sama. To sai aka ba da misali wannan zan ina yi ga yaro ina wasa da'iri da'iri zanna allan yahur. A tsuntsuwa gashi ina ganin ka ba zai dawo wajen ba, in ka kamo tsaron yaya zai dawo wajen ka. Da yawa za ka mai kafa luga a ce abu ka dawo wajen Allah kenan. Innahu zanna allan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira. Da mun sunan manzon Allah shariha mu baina da yawa mawaki da yawa, hatta sallan da muke magana a zo a kabbara a kai koya maka ta yaya za a gane sallah ba tare da ainihin bayanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Gaskiya wannan abin da ake magana akan waɗannan ƴan Kala Kato da muke cewa a Hausa, to abu ne gaskiya ya kamata mu lura, mu samu mu yi ilimi, ƴan uwa mu je makaranta, mu samu malamai na sunna wanda suka san ainihin addini, suka san ilimi, mu nemi ilimi a wajensu, mu san dan me, dan mu guji mu tsira daga dukkan wani shari da wani tuntunu. Wannan bayan za aka fara ba mai a Misira da malam professor ya maganganu wanda suka fara da wani abu ne an daɗe an fara, ba wai wani abu ne sabo ba. Kuma haka za a yi ta wannan rigimar tsakanin ƙarya da gaskiya har Allah ya naɗe ƙasarsa. Allah ka mu ainihin akan daidai. Wato muna munna a madadin wannan masallaci dukan ma'aikatanmu akan wannan abu da aka zo da su, kuma ƴan uwa akan wannan tana taso, muna fatan Allah ya musu jagora, Allah ya riƙa musu, Allah ya taimaka musu. Zan take ta nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga ƙarshe ko ce daga wannan bayani mun zo ƙarshen wannan zama namu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malaman da alkhairi, malaman da suka gabatar da wannan lakcar da sauran malaman mu gabaki ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya bai da kowa gida lafiya. Daga ƙarshe muna tuna wa ƴan uwa cewa idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, akwai lakca zama na biyar cikin jerin gwanon waɗannan lakcoci wanda babban malaminmu Sheikh Nasir Yahaya da Malam Abubakar Abdulsalam Gwale da sauran malamai su ne wanda za su gabatar da ita wannan lakcar, kuma za a gabatar da ita ne a can Tudun Murtala. Da haka ne ana gayyatar kowa da kowa, kuma wanda ya ce isar da wanda bai ji ba. Sannan akwai ƴan uwa da suka ba da gudunmawa sosai wajen gudanar da lakcoci, musamman masu yaɗa waɗannan wa'azuzzuka ko lakcoci da ake yi, kama daga da Sunna TV da kuma Afirka TV da 'yan social media, musamman jagoran su Malam Wais Al'arabi, wanda shi ne shugaban media da kuma su baki ɗaya na kan. Muna roƙon Allah ya saka kowa da alkhairi, da shi da sauran abokan aikinsa, ga sunan gabaki ɗaya suna ɗauke ɗauke na alkhairi, suna yada alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Wa bi hadha alqadr naktafi, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.